Farko alaramma, za mu fara da addu'a akan wannan ƙasa tamu Najeriya da ta samu sabon ministan tsaro.
Na'am.
Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi akan aikin da ya sa gaba.
Amin.
Allah, yadda aka fara wannan mulki lafiya, muna fata Allah shi taimake mu. Wannan ministan tsaro da ya faro yanzu, yadda ya shiga ofis, muna fata Allah ka bashi nasara akan matsalolin tsaro da suke faruwa a ƙasar nan.
Amin.
Kuma kar ku yi tsammanin in yi nasara shine yayi nasara, nasarar mu ce mu duka.
Gaskiya ne.
Nasarar Najeriya ce.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa duk mai mulki da ya samu mulki, ba abin da yake buƙata wurin ku irin addu'a, saboda idan yayi nasara a wannan mulkin, ba wanda suka yi nasara sai 'yan ƙasai.
Haka.
Ba wai shine yayi nasara ba.
Gaskiya ne.
Kuma idan ka roƙi bala'i ya faɗa mashi, bala'in nan ba shi ya faɗa ma ba, kai ya faɗa ma.
Haka yake.
Dan a matsayinka na mai ƙaramin ƙarfi, bala'i in ya gingimo kan ya iso wurinka, kan shi ya same shi, duk wani wanda ke ƙasa an murƙushe shi.
Ƙwarai kuwa.
Da haka kenan muna fata Allah subhanahu wataala ya taimake shi, ya zama sanadiyyar shi an samu wato kiliyarin na matsalolin tsaro albarkacin Alkur'ani.
Amin.
Wannan shine addu'ar da za mu bi su da su. Duk wani wanda yake da wata kujerar mulki, muna fata Allah ka bashi nasara, ka sa mashi tausayi, kuma ka bashi fikira da basira yayi abin da al'ummar ƙasa za su ji daɗi.
Allah ansa.
Alaramma.
Na'am.
Kuma muna da gagarumin biki.
Na'am.
Shi kuma a comment section za a yi shi.
To.
Na farko, wannan bawan Allah wanda ya ce duk ƙur'ani ba inda Allah ya ce a so Annabi Muhammad, za mu ba shi notice na haƙƙin jama'an nan na 500,000 ɗin nan da muka ce mun cinye ta, amma mun ba a comment section. Daga nan zuwa 1 ga watan 1 ya ba su. In ba haka ba, za mu raɗa mai shi ma sabon sunan shi.
Da kyau.
Yawwa. Daga nan zuwa notice kawai da za mu ba shi. In yaki kuma, to yana nan da sunan shi, shine Kankamo, shugaban taurin bashi na ƙasa za mu bashi.
An raɗa sai dai rana.
Amma ba mu ce wani ya gaya mai wannan sunan ba yanzu, sai daga nan zuwa 1 ga watan 1 shekara 2026 in bai biya ba.
Kankamo.
Kankamo, shugaban taurin bashi na ƙasa. Amma in ya ba da, ai kai ka san yadda alaramma yadda abun yake. Shi fa maganar da yi ya ma ɓadda asalin yadda ya yi magana, duk ya rikita magana. Ka san abin da ya ce? Rantsuwa ya ce babu aya ko guda ɗaya.
Haka ya ce.
Sai daga baya ne ai da aka kawo ya ce to ai ɗaya ce, ɗaya ma da sai da ya rantse ya ce babu. Amma wallahi sai nama mutane tuni dan kada a manta.
Gaskiya ne.
Rantsuwa ya ce ɗaya babu, kuma gashi ya rantse. Kaga farko dai akwai kafara tukun fa gaban shi.
Ƙwarai ko.
Bayan kafara kuma sannan sai wannan kuɗin. Kuma tun da aya uku muka kawo, saurara dai ka ji.
Yanzu in nace musu kawo aya ɗaya da ce umarni ta ce a so annabi, ko umarni na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, wallahi ba za su iya kawo ba duk Qur'ani. In kuma akwai nasa 500,000, mutum ya je kawo.
To duk wanda ya ji magana, in kana da in a waya ne riƙa tarewa, zaka ji ya rantse ya ce kuma ko aya ɗaya babu. Ai sai da aka kawo ne sannan ya ce to ai ɗaya ce. To da ɗaya ne ai ya rantse kan babu.
Haka ne.
Na farko kaga akwai dai kafara tukunna. Ka tuna girman kafara. Kuma duk wanda suke bashi kariya, ba kariya ya kamata ku bashi ba, ranta mai kuɗin ya kamata ku yi.
Gaskiya ne.
Sai ya biya. Daga baya ba sai ko warware ba.
Shikenan.
Ba sai ka bashi kariya ba. Kawai abin da ya kamace ka shine ayoyin da muka kawo, aya uku muka kawo, sannan sai muka kawo huɗu ta gyara. Ita wadda ta yi magana kuma a so ahalin manzon Allah.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Saboda haka shagalin bikin za a yi shi a comment section. Kuma wannan Bishir kwamfuta shine mai masaukin baki, shi kuma Alarama shine uban biki. Ƙwarai kuwa, amma in ya ba da kuma shikenan. Alarama, ka san wani abu kuma da ya faru?
Na'am.
Wato karuwar Kwandila ita ma ta tsallako jan layi.
Subhanallah.
Karuwar Kwandila, ka san Kwandila wata unguwa ce a Kano.
Ƙwarai kuwa.
To akwai wata karuwa da take da shago a can. Ka san me shagon? Masallaci. Ka san su shago shi ne masallacin su. Shi Hausa ma wai ya mata tajwidi. Hausa ma za ga yana yatsina fuska yana magana, karuwar Kwandila. Matsala da ta faru kwanaki, ai kore kare aka yi mashi, wani shagon aka gina. Shi ga shagon shi inda yake ciwaciwa shi. To kawai wani bawan Allah mai kuɗi sai zo tankama wani katon masallaci kusa da shi. To sai ya tsammanin wai shagon shi ne aka faɗaɗa.
Oh.
Ka gane? Ya je ya tattara kayan maulashi da komi ya tare wurin. Shi mai masallaci kuma ya ce shi abin shi fi sabilillahi, shi limamai ma uku zai sa. Yau in wannan limami yayi, wannan ya tafi. To ashe ita karo kan dila ba ta son kishiya. Billahi lazi. Wallahi tallahi kore kare aka yi mashi.
Subhanallah.
Kore kare aka yi mashi. Kasan cikin ƙungiyar tasu ma ba farin jini gare shi ba.
Ƙwarai ko.
To wai ya tsina ya zo yana yi yana cewa to yanzu saboda Allah a ce manzon Allah bai yi bayani ba. Kai dan sharri duniya ka taba ji a ce ma manzon Allah bai bayani ba?
Bai yiwa.
Shi bayanin manzo Allah, saurara ka ji, kafa kure na mutane wayo, tsaya ka ji alaramma. Shi yanzu sai aka kawo aya, ba Allah ya yi bayani ya ce mai zina a yi mashi bulala 100 ba?
Ƙwarai kuwa.
To sai suka zo da hadisi suka ce wai in ya taɓa aure kashe shi za a yi. Muka bincika aya nan babu. Yanzu Allah ya ce a yi bulala 100, wani ya ce a kisa, sai ka ce bayanin aya ne? Wani sabon hukunci ne aka kawo.
Ƙwarai kuwa.
Allah da ya ce a addini la ikraha fid din, ba tilas cikin addini. Sai aka kawo hadisi aka ce wanda bai musulunta ba a kashe shi. Yanzu dan Allah wannan abun bayani ne? Wani sabuwar maganan ne ai.
Sabuwar magana ce.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce idan mutum ya yi ridda, Allah ce ku bar shi, Allah ya kawo wani ya yi. Ko kuma sai kuka ce man baddala dinahu faqatuluhu, sai hadisi ya ce wanda ya ridda a kashe shi.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu dan Allah bayani ne wannan? Sabuwar magana ce.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu inda za a kawo aya a yi mata bayani tun daga ƙasa ta ɗaya, bayanin nan ya taɓo saman bakwai, in dai gaskata ayan nan bayanin nan yayi, me matsalar bayanin?
Babu.
Yanzu da Allah ya ce a yi mai abun nan zina bulala 100, to sai wani hadisi ya zo ya ce to 100n nan a yi ta daidai, kar a ƙara, kar a rage, kar a yi 100 ba ɗaya, kar a yi 101. Shin ba bayanin wannan aya ba ne?
Ya yi bayanin wannan aya.
To sai aka ce a kashe shi in ya taɓa aure, bayani ne?
Ƙwarai. Sabon bayani ne.
Shi ma da Allah ya ce la ikraha fid din, babu tilas cikin addini, sai a ce sai wani hadisi ya zo ya ce kowa ya nashi. Ba ƙarin bayani ba ne?
Ƙarin Shikenan.
Mai matsalai? Yanzu da Allah ya ce duk wanda ya ridda Allah zai kawo wani yayi, shikenan sai hadisi ya zo ya ce i kowa ya je abin da ya gane. Ba bayani ba ne?
Ya yi bayani.
To sai hadisi ya ce a kashe.
Sabuwar magana ce.
Saboda haka sabon labari ne. Da haka hadisai ba bayanin annabi ba ne. In annabi zai yi bayanin aya, har abada za ka ga ayan nan ita ce za a yi magana kanta. Saboda haka yanzu idan za a ja maka aya ɗaya, kai ta bayani har gari ya waye, amma cikin bayanin nan baka halatta har abin da Allah ya haramta ba, kuma baka haramta abin da Allah ya halatta ba, shin me matsalar bayanin ka?
Babu.
Yanzu mutum ne na aike ka, nace je ka da Allah ka je ka ɗauko mini takalmina, sai wani ya ce i gudu. Ba bayani ba ne?
Bayani ne.
To in wani kuma ya ce kaka jefa?
Ya saba.
Ko kuma wani ya ce hula za ka ɗauko mashi?
Ya saba magana.
Amma in ya ce yi sauri. Saboda haka amma wai karo kwandila kawai ta zo tana yatsuna, wai tana bayani cewa to ai bai kamata a ce kuma ka san ko sabon gari baka isa ka samu karo mai yangar da ta kai wannan mutumin karo kwandila ba. Wallahi la ilaha illallah, yatsuna take tana renuwa. To ita ma karo kwandila ta tsallako jallayi. Saboda haka korar kare aka yi mata daga wannan shago.
Gaskiya ne.
Korar kare aka yi mata, sai da ta koma tsohon shagonta.
Kowa ya sani. Kwarai kuwa.
Sai da ta koma tsohon shagonta.
Ba mutunci kuma.
Ba mutunci, ba daraja. Alaramma fa bai tallazi kamar wallahi Hausa mata jawidi take mata.
Gaskiya ne.
Allah raba mu da karuwar kwandila.
Amin, amin.
Saboda haka alaramma, bari mu gangara wurin masu kiran waya.